بسم الله الرحمن الرحيم.
Mu koma ga Allah, mu nemi ilimin sanin Allah, sannan mu roƙi Allah in mun nema ya ba mu iko mu amfani da shi, dan shi Allah ba wani abu ne a gunsa ba. Sai ya baki ilimin gashi nan kamar dan ba'ura, amma aiki kuma kamar ba a san da me za a kwatanta ki ba ko a kwatanta ka ba. Ilimi gashi kamar dan ba'ura, inda ka san mutum yana buɗe bakinsa kamar ba shi yake karatun ba, amma babu aiki da shi. Da za ka je ka gan shi a inda yake majalisi ko inda take mu'amala ko gidan biki ko gidan suna, wallahi kin ganta sai ki ce Fatihar da za ta yi sallah ma bata iya ta ba. Wannan shine babban musiba da abun tsoron da muke ciki bayan Allah. Malamai suna iya ƙoƙarin su. Malamai suna iya ƙoƙarin su, suna sanar da mu abin da ya kamata. Mu kiyaye kanmu, mu kiyaye addinin mu, kiyaye lafiyar mu. Mu ji tsoron Allah domin in mun je Allah kare ya azabtar da mu. Amma ina? Allah shi ya san wa'annan mala'ikun. Wa ma ya aruju minha fiha, kuma Allah shi ya san abin da yake hawa sama. Idan aka gwada miki abin da yake hawa sama, misali ki ɗauki aikin mu kawai, aikin bayi. Aikin bayi, kin ce la ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, sai fa an ɗauka an kai sama. Kin ce subhanallahi, sai fa an ɗauka ya sa maki. Kin ce walhamdulillahi, sai fa an kai ya sa maki. Dan Allah dan annabi, in ku mutum bai bi Allah ba wa zai bi? Bawanki ne ko ke ce baiwarsa? Allah mu ne bayinka, wajibi ne mu bi shi. Domin idan muka tauye muka ƙi, to shi kuma ba ruwansa ba. Baya tausasawa, baya saurarawa ga wanda ya saba masa. Wajibi ne mu kiyaye wannan. Aikin nan da yake hawa, akwai hadisai manya wanda dukkanmu nan mun san shi. Annabi sallallahu alaihi wasallama, ki ɗauki na sati, ya ce duk ranar Alhamis ɗin duniya Allah subhanahu ta'ala ina umarni da akai masa kafatanin fayil ɗin da bawa yake da shi. Ki duba fa halitta Allah fa. Kar ki ɗauki ya unguwarku, kar ki ɗauki ya garinku, ki ɗauki duk duniya. To sai Allah ya ce akai fayil. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce Allah zai duba fayil, zai bincika, zai maki. Amma idan aka kawo fayil ɗin waɗanda suke gaba a tsakaninsu ba akan aikin Allah ba, sai Allah ya ce a mai da wannan fayil ɗin ba ruwansu da shi. Kun ga kenan ana yi. Ana yi kenan. Ana hawa da aikin bayi sama. Ubangiji subhanahu wataala ya kaddara in za a hau da aikin mai zama karɓaɓɓe. Wanda duk take gaba da ɗan uwanta dan Allah da Annabi, ko dan kada a ki hawa da aikinta, ta yi haƙuri ta daidaita da ita. Sallama ce fa kawai. Shi musulunci ba takura rayuwa i ba. In kika ga za a yi miki renin hankali ko za a rena addinin ki, shikenan sai ya zama tsakanin ki da ita, salamu alaikum wance, salamu alaikum, salamu alaikum. Kowa ya ji? Allah ya taimake mu. Amin. Lajawa. Lajawa ta yi lanka taɓas. Ta sha sai mina. Allah ya sa mu gama lafiya. Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce wa huwa ma'akum aina ma kuntum. Duk inda kuke kuna tare da ƙudurar Allah. Duk inda ɗan adam yake yana tare da Allah. Ko ki shiga ɗaka ki rufe ƙofa, ki kashe fitila, ki shiga ƙarƙashin gado, Allah yana kallon ki. Kuma sai ya baki labarin abin da kika yi. Shi yasa in ɓarawo zai sata, Annabi ya ce ai lokacin ba shi da imani, in dai imani da Allah ya san Allah yana kallon sa. Haka lokacin da mutum zai shashanci, to duk lokacin da ainihin masu shashanci tsakanin namiji da mace za su yi, to sai an zare musu imani, saboda inda imani a zuciyarsu sun san Allah yana kallon su. To haka duk wata mu'amala da zaki, misali kin zo kin ajiye mutum, ko mai gidan ne ko waye, kin sharo masa ta share naye, a shi gaskiya ya ɗauki abun, amma shi Allah da yake tusarrufi da maganganun da abubuwan da suke faruwa ya san ƙarya ne, kuma wallahi da ƙarya zai miki hukunci. Allah ya sa mu gama lafiya. Bayan Allah, Allah ya sa mu yadda da Allah, Allah ya yadda da mu. Mu yi ƙoƙari mu yi aikin da Allah subhanahu wataala zai ce ya yadda da mu, mu yi ƙoƙari mu yi. Ba mai wuya ba ne. A cikin ibada babu yankan nama, a ce za a riƙa yankan naman ki, babu shi. Ba za a taɓa naman ki ba, duk wanda ya taɓa naman jikin ki ma kisasi za a biya ki. A cikin ibada menene wahala a ciki? Eh? Duk motsin da kika yi a cikin ibada lafiya kike ƙara wa jikinki. Allah ya kiyaye. Ubangiji subhanahu wataala ya ce na'am, ina ne? Na'am? Wallahu bima ta'maluna basir. Lalle ku sani Allah masani ne, mai gani ne akan abubuwan da bayansa suke aikatawa. Na'am.
Lahu mulku samawati wal ard wa ila Allahi turja'ul umur.
Na'am.
يولج
Allah ya ce lahu mulku samawati wal ardi, duk wani kula da mulki da isa da takama na Allah ne, ina nan a tsakanin sammai da ƙasai. Wa ila Allahi turja'ul umur, duk wani lamari kuma ga Allah za a koma. Da wanda i mai kyau da wanda i mara kyau, idan an tattare an harhaɗa mu ranar tashin kiyama, ga Allah za mu koma. Shine zai sakamako, shine zai hukunci. Saboda haka duk wani abu da mutum zai yi, to ya sani cewar da kyansa da rashin kyansa, to akwai ranar da in ma ya manta da shi, Allah zai tuna masa shi. Dan shi Allah baya mantuwa. Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce yulijul laila fin nahari, Allah shine yake ainihin shigar da dare a cikin yini, wa yulijul nahara fil laili, kuma yake shigar da yini a cikin dare, wa huwa alimun bi zati sudur, Allah shine masanin abin da yake cikin zukatan mutane. Na'am.
آمنوا بالله ورسوله وأنفقوا.
Na'am.
وأنفقوا مما جعلكم مستخلفين فيه.
Na'am.
فالذين آمنوا منكم وأنفقوا لهم أجر كبير.
Na'am.
وما لكم لا تؤمنون بالله والرسول يدعوكم.
Na'am.
والرسول يدعوكم لتؤمنوا بربكم وقد أخذ ميثاقكم.
Na'am.
وقد أخذ ميثاقكم إن كنتم
Mu'minin. Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce na'am. Amin. Aminu billahi wa rasulihi. Ku yi imani da Allah, ku amince akwai Allah, ku amince yana da wuta yana da aljanna, ku amince Ubangiji subhanahu wata'ala zai kashe mu zai tashe mu, ku amince Ubangiji subhanahu wata'ala zai hisabi. To mutum ya amince wannan, to ya yi imani. Ubangiji ya ce ku ba da gaskiya da shi, ku ba da gaskiya da manzansa wanda ya aiko. Wa anfiqu mimma ja'alakum mustakalifina fihi. Kuma ku ciyar daga abin da Allah ya sanya ku ainihin wakilai a kansa. Ma'ana idan an ce ku ciyar akan abin da Allah ya sanya ku wakilai a kansa, duk arzikin mai arziki Allah ina gaya masa ba nasa ba ne. Allah ya bashi ajiya ne domin ya yi ainihin halifanci a kai. Saboda haka ya ce ka ciyar duk da ba naka ba ne. Shi yasa duk abin da Allah ya bai mutum, to kada ya firawun ji bature, ya riƙa yawo ina cewa nasa ne, nasa ne, nasa ne. Allah ne ya bashi domin ya gwada shi. Malamai suna cewa da arziki da talauci duk ibtila'i ne daga Allah ga inda mutum zai yi. Hakan nan idan Allah ya baki 'ya'ya, su ma jarrabawa ce daga gare shi, ya ga ya zaki tarbiyyar su, ya zaki musu, ya za ku rayu da su. Hakan nan idan Ubangiji subhanahu wataala ya baki ilimi, kowanne irin ilimi ne, wajibi ne ki san abin da Allah ya baki ba ƙarfinki ba, ba dabararki ba, ba wayanki ba, ko ba iyawarki ba. Kawai Allah ya so ya baki. Dan haka kuma idan ya baki wallahi sai ya tambaye ki, kuma yana sauraron ki. Babu wani abu da Allah zai baki kawai barki sarmadan, babu shi. Idan ƴaƴan ya baki sai ya tambaye ki. Sai yasa ya ce kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Idan dukiyar ya baki gashi nan ya ce ki ciyar, domin ke mustakalifa ce a kansa. Kina yi wa Allah gadi ne, kina kula masa da shi. Hakan nan idan ya baki ilimi, ai ya ce warasatul anbiya, al ulama'u warasatul anbiya. Su malamai annabawa suka gada, kuma a hadisin ma aka ce annabawa ba su da dinare, ba su da dirhami. Me suka gada? Sun gada ilimi. To shi yasa a cikin Qur'ani aka ce idan mutum ya ɓoye abin da Allah ya sanar, bayan Allah ya bayyana shi, to ranar tashin kiyama za a masa kukumi da shi. Isa duk dabarar ki da wanki kina ta zuwa makaranta, ana ta neman wani su taimaka karatu koyarwa ko ki fitowa. Ku riƙe kayan ku. Ku riƙe kayan ku, mu dai Allah ya ba mu za mu sanar. Amma kin zo karatu shekara 10 ga irin su nan a zaune. Wai amma su zo su koyar, a'a. Kullum a ɗalibai suke, kullum a ɗalibai. Haba, ɗalibcin ai yayi yawa. Idan kin san hadisi na uku, ki je ki koya wata na ɗaya. Amma ba ta je gidanki ba. Domin akwai wata hikima, wai sai ki zauna a gida, wai a zo gida a koyi karatu. Gida makaranta ne? A nan za a yi hira, a nan za a yi gulma, a nan za a yi dashi, a nan za a yi kasuwanci. Ki je ki samu guri ko irin namu na temporary ɗin da muke ta fama da shi na aro. ‘Yan kwanukan nan namu mai zafi, wanda in zafi ya zo masu ciki su ta haki. Allah ka gina gurin nan.
To ki zo ko nan ke ma ki zo ki fake, ke ma a yi da ke.
Alhamdulillah.